Harijar Yarinya kashi na 25. Salma kuwa girki ta yi, ta yi wanka, ta fito gurin shaƙatawa ta zauna tana karatu. Gab da Magrib ta bar gurin. Tana kammala sallah ta sauya kaya zuwa na bacci, ta shiga kicin ta soma dafa kaza da ta ji kayan gyaran jiki. Bayan ta kammala ta ci abinci, ta ci kazar, ta kora da ruwan tsumi, ta kwanta. Washe gari tun da safe ta bar gidan zuwa school, daga can za ta wuce gidan Ummi. Nihal kuwa ƙarfe 10 ta farka, wanka ta yi, ta shiga kicin ta dafa abin da za ta ci, ta soma gyaran part ɗinta daga sama har ƙasa don ba gyara take ba. Ta saka turare, ta kwashe kayan wanki ta saka a washing machine, ta fita gurin gyaran jiki sai ƙarfe 4 ya dawo. Kicin ta shiga ta ɗaura mai girki, ba laifi ta iya, kusan abu biyu ta dafa mai ta aje, ta wanka, ta yi 'yan cushe-cushenta, ta kwanta don ta huta kafin Sajjad ya shigo. Ƙarfe 10 ya baro part ɗin Farida zuwa na Nihal. Lokacin ta sake yin wanka, ta saka kayan bacci, ta shafa jikinta da turaren da malam ya bata, ta shafa kwalli. Kallo ɗaya mata ya ji Hajiya Babbarsa tana neman agaji, bai san lokacin da ya ƙarasa inda take ba. Juya mai baya ta yi za ta bar gurin, ya riƙo ta yana haɗe jikinsa, ta ce, "Kaga malam, ka cika ni. Ka fitar min a part ka koma gurin matarka wacce kake so," ta faɗi tana son ƙwace jikinta. Riƙe ta yi sosai ce, "Please baby, ki yi haƙuri, na yi kuskure, ba zan ƙara ba," ya faɗi yana kama kunnensa alaman ta yi haƙuri. Sosai ta ji daɗin haka. Komawa ta yi jikinsa ta lafe, ya ci abinci, suka shiga bedroom aka fara sha'ani. Sosai ya ji daɗin Nihal, sai santi kawai yake zubawa. Ita kuwa tana baza mai iya yi. Ranan dai ya sami yanda yake so. Dan a makare ya fita masallaci ya sallah, yana da sai da ya ƙara haƙarta ya koma bacci. Farida kuwa ta jima kafin ta yi bacci tana tunanin yadda za ta fitar da Nihal a gidan, dan ba ta yi zaton Sajjad zai kwana a part ɗin ba, amma sai da ya je. Haka ya kammala kwana 2 part ɗin Nihal suna sha'ani. Salma kuwa ta daina ganin Sajjad, bata damu ba, ta ci gaba da gyaran jikinta, dan yau gurin ƙunshi ta je da gyaran gashi. Tana dawowa ta ɗaura musu girki, ta shirya komi, ta ƙara turara part ɗinta. Sai da ta yi sallar isha'i ta zauna ta sha kwalliya gaban mirror, ita kanta ta san ta yi kyau. Ta saka wata fitinanniyar riga da ko iya cinya bata kai ba. Bata saka pant ba, idan ta duka ana hango gidan daɗinta, gaban riga a buɗe yake, kan na shanunta kawai ya rufe. Madara ta baiwa Azan bayan ta shirya shi ya bacci, ta kwantar da shi, ta ƙara shafa jikinta da turare. Duk inda ta juya ƙamshi ke tashi kamar mai tallan turare. Ta fito falo za ta zauna sai ga Sajjad yana knocking. Buɗe mai tai tana sakar mai wani mayen murmushi wanda ya tafi da shi gaba ɗaya, dan ba ƙaramin kyau ta yi mai ba. Juya mai baya ta yi tana juya ƙugunta. Numfashi ya ja da ƙarfi yana shigowa tare da rufe falon. Juyawa ta yi ta mayar mai da zazzafar runguma wacce ta kusan sumar da shi. Kan kujera ta zaunar da shi tare da kawo mai abinci, kamar wani yaro haka ta dinga ciyar da shi har sai da ya kau da kai. Ta ƙara mai lemu, ta kwashe kayan, ta dawo gefensa ta zauna tare da kwanciya kan cinyarsa tana faɗin, "Wash Allah, na gaji wallahi," tana banƙara ƙirji. Hannunsa ya kai ya shafo su don sun tsokale mai idanu. Nishi ta saki kaɗan tana mirgina a cikin jikinsa. "Mu je kai wanka, na haɗa maka ruwa." Suna shiga bathroom ta kama yi mai wanka, ta goga mai jikinsa. Ya saka turare suka kwanta tare da janyo ta jikinsa yana shafa na shanunta zuwa cibiyarta. Sannan a hankali yake sarrafa jikinta cikin salon mai rikitarwa. Bata san lokacin da ta fara mayar mai da martani ba. Sai da suka lashe juna tas ta buɗe mai ƙafa ya shiga harka ba kama hannun yaro. Sosai suka jiyar da juna daɗi sannan suka yi bacci. A makare suka tashi don ƙarfe 7 suka yi sallah asuba. Bacci suka koma sai 10 ta farka tana salati don ta manta da zuwa school. Wayarta ta janyo ganin kiran Ilham da ta yi mata har sau uku, ta dafa kanta tare da danna mata kira. Bugu ɗaya Ilham ta ɗaga ta ce, "Amarya mai capacity, ana kan network ne sai yanzu aka gama?" Dariya ta ce, "Bacci ya kwashe ni wallahi. Ga nan zuwa." Ilham ta ce, "Ba sai kin zo ba, yau ba mu da komi. Da na sani ba zan fito ba wallahi." Salma ta ce, "To ai shikenan, bari na koma bacci don honey bai tashi ba." Ilham ta ce, "Ai dole tunda kun cinye juna, a sha bacci lafiya." Ta kashe wayar. Salma kuwa komawa ta yi ta kwanta bayan ta shayar da Azan. Kamar jiranta yake, tana kwantawa ya shige jikinta ya soma romancing ɗinta. Ni kam na ja musu ƙofa ne gidan Hajiya Falmata mai abin mamaki. Ummi ce zaune kusa da Laure dan ba laifi jikinta da sauƙi saboda maganin da Malam Liman ya aiko ana bayarwa. Kallon Ummi ta idonta na cikowa da ƙwalla ta ce, "Hajiya Ummi, da farko ina mai neman afuwanki. Duk da ba saka hannuna a raba ki da Ma'azzam, amma ni ce nan na kai Falmata gurin boka. Sai daga baya na san abin da ta ji na ta shiga tsakaninki da abin da kika haifa. Duk rashin imani na wallahi bani iya raba ɗa da uwarsa. Babu yanda ban yi da Falmata ba amma ta ƙi saurara ta har faɗa muka yi. Na daina zuwa gidanku sai gashi wani Alhaji ya ɗauke ni mun bar ƙasar nan, ko da na da mai afkuwa ta riga ta afku.
Ta yi nasarar karɓe yaron. Zan gaya miki gaskiya, Mu'azzam na ƙasar nan, cikin garin Abuja yake. Da 'yar aikin ki ta haɗa kai aka samu zanin da kika yi jego da shi aka dasa mai tsanar ku ke da ɗan uwansa. Babu wanda yake so sama da Falmata. Ta ɗauke sa ne saboda tana jiran sai ta samu nasarar raba ki da duniya ke da Alhaji Hamid, sannan ta fito da shi saboda a raba dukiyarki da ta mahaifinsa a bashi kasansa. Bayan haka za ta kashe Mu'azzam. Dukiyar ta da hannunta gaba ɗaya saboda tana son ta shiga cikin sahun manyan mata masu kuɗi. Na san yanzu yaron ki ya neme ki, saboda haka kar ki yadda ko da wasa ki nuna mata kun yi magana. Kin san saboda me ba zai iya zuwa gare ki ba? Saboda ta ɗaure mai ƙafafu ta yadda ba zai taɓa shigowa garin nan ba. Sai dai yayi ta yawon duniya, idan ta buƙaci ganinsa ta je ta gansa, amma ba zai iya zuwa gare ki ba ko da gun ɗan uwansa ne. Ki tasa Mariya 'yar aikin ki a gaba ta nuna miki inda suka binne wannan mugun abin, amma ki tabbatar sai Falmata ta fita don shu'uma ce, babu abin da ba za ta iya aikata ba har kisan kai. Na tabbatar kwanan baya ta so kashe ni, amma saboda tsaron da kika bani ba ta yi nasara ba. Auren Sajjad da Farida ba yin kansa ba ne. Tafiyar da suka yi Kaduna, daga nan muka wuce Kogi State gurin wani boka aka yi komi. Lokaci na shiga da buƙatata kuma ya biya min ba tare da ta san abin da ke faruwa ba. Ummi kuwa tsoron Allah ne ya ƙara kama ta, ta ce, "To ke Aisha, me yasa kika auri Alhaji yana mijin babbar ƙawarki?" Laure ta yi murmushi mai ciwo ta ce, "Saboda ta ci amana ta, ita ce sillar rushewar rayuwata. Abin da ta yi min ba zan iya haƙura ba, wallahi sai na ɗauki fansa." Ummi ta ce, "Allah mai iko, me ta miki da zafi haka?" Laure ta ce, "Dogon labari ne, amma bari na gaya miki mafi girman cin amanar da ta yi min. Na haɗu da Alhaji Sagir ɗan Asuwa gurin siyayya, daga nan soyayya ta ƙullu tsakaninmu har magana ta kai gurin iyaye. Aka tsaida ranar auren mu. Katsam ana sauran kwana 2 ɗaurin aure, Sagir ya aiko ya fasa aure na, aka maida kayansa. Ne kuka ne baƙin ciki. Bayan sati 2 da faruwar haka mun fita gidan biki ni da Falmata. Ta ajiye wayarta ta shiga ban ɗaki. Haka kawai na ɗauki wayarta sai ga kira ya shigo, namban Sagir na gani ta yi saving da my love one. Abin ya dake ni sosai. Bayan kiran ya katse na shiga duba wayarta, nan na ga message ɗin da suke wa juna. Bayan mun koma gida na yi mata magana, sai cewa ta ba ta san shi ne ya fasa aure na ba saboda satin su ɗaya da haɗuwa, kuma daga ranar ta rabu da shi. Na yadda da ita sosai, a gabana ta goge nambansa da komi. Haka rayuwa ta ci gaba tafiya. Manyan masu kuɗi na zuwa neman aure na, sai an tsaida magana daga baya su janye. Tun abin baya damuna har na fara damuwa saboda ni mace ce mai yawan sha'awa, amma duk da haka ban taɓa aikata zina ba. Falmata ta san halin da nake ciki, ta nuna min hanyar da take bi tana samun biyan buƙata ta hanyar neman maza. Na ce sam ba zan iya ba, na fi buƙatar aure. Muna haka Alhaji Umar ya zo unguwarmu nema na, amma Falmata kawai ya gani ya ce washe gari zai dawo. Daga nan komai ya sauya, don ranar da ya dawo cewa ya shi gurin Falmata ya zo, ita yake nema ba ni ba. Ban damu ba. Daga nan aka sake saka lokacin aure da ni, aka yi shagalin biki, aka kai amarya. Daga lokacin komi ya sauya. Mahaifina ya rasu. Dama mahaifiyata ta jima da rasuwa. Matar babana ce ta ce sai an raba gado an ba su ita da 'ya'yanta, da yake duk maza ne su uku. Aka raba gado aka bani kuɗi matsayin katsan da zan samu na gida. Bayan sati ɗaya ta ce ba za ta iya ci gaba da zama da ni ba sai dai idan zan biya kuɗin haya. Ni ba sana'a nake ba. Na shiga neman kuɗi, Falmata ta bani kuɗi na biya. Rayuwa dai ba daɗi don abin da zan ci gagara ta yake yi. Gashi Falmata sun koma Kaduna. Daga nan na nemi aiki amma ban samu ba. Daga nan na fara neman mafita. Ga sha'awa kamar ta kashe ni. Kawai na faɗa rayuwar bariki tunda aure bai samu ba. Daga nan ban sake waiwaye gida ba saboda bariki ta karɓe ni. Ban jima da shiga ba na yi gidan kaina da motar hawa saboda alhazawa nake haɗuwa da su muna harka. Bayan wani lokaci na je Kaduna gurin Falmata, ta sha mamakin ganin yadda na zama hajiya. Babu abin da ba ni da shi. Lokacin mijinta na kwance ba lafiya, ta ɗaga mai hankali ya sake ta ita ma ta shigo bariki tana kasuwanci. Wurin yawonta ne ta haɗu da Alhaji Hamid, daga nan ta bazama lokacin ta ja ni zuwa Kogi gurin boka ya mata komai. Ni kuma ganin har lokacin ba wanda yake zuwa zancen aure sai dai rayuwar banza. Na wa boka magana shine ya hasko min Falmata a ƙwarya, ita ce ta yi min asiri saboda baƙin cikin masu kuɗin da ke zuwa neman aure na, amma tana tare da ni. Babu wanda yake cewa yana son ta. Shine ta je aka yi mata abin da duk wanda ya zo neman aure na ba zai dawo ba, ƙarshe a hana ni auren gaba ɗaya sai dai rayuwar baraki. Na sha mamaki sosai. Ya ce aikin yana da wahalar warwarewa, in tafi sai ya neme ni. Bayan mun dawo ban sake tafiya ba har aka gama shagalin biki saboda ban yadda za ta iya aikata min haka ba. Na je gurin wani malamin zaure, shi ma ya tabbatar min da asiri aka yi min, kuma ƙawata ce sosai, amma ban yadda ba. Har kika haifi Mu'azzam, ta duk yanda za ta yi ta raba ku. Lokacin na bar ƙasar nan ban dawo ba sai cikin shekarar da aka yi auren Sajjad da Yusra. Ina son tabbatar da abin da nake zargi, na siya wani layi Na baiwa gateman ɗin, na ce na gaya mai yadda zai yi wa Falmata magana. Ana kiranta kuwa bugu biyu ta ɗauka, ya sauya murya ce, "Hajiya Falmata, kina lokaci kin manta da ni tun lokacin da kika sa ni wa ƙawarki Laura asiri. Ban ƙara jin ki ba tun da buƙatar ki ta biya, har yanzu ba ta yi aure ba. Tana yawan bariki kamar yadda kika so, shine kika watsar da ni saboda kin samu sabon boka." Wata dariya ta ce, "Ka yi haƙuri malam, wallahi na rasa lambanka ne, har zuwa ne inda kake amma ban same ka ba, aka ce ka sauya guri. Gaskiya aikinka na da kyau don har yanzu babu mai zuwa neman ta sai dai yawon karuwanci kawai. Gaskiya na gode, ka turo min account number ka, zan sa maka wani abu." Suka yi sallama. Na firgita sosai da jin wannan maganar. Har addu'a nake Allah ya sa mafarki nake ba gaske ba. Daga nan na soma neman hanyar da zan rama. Ana haka ta zo min da zancen auren Sajad da na Farida. Na ba ta shawarar ta saka a sace Yusra a nemi kuɗin fansa. Ni kawai a yanda na yarda da su akan idan sun sace Yusra kamar yadda aka tsara, kar su kashe ta kamar yadda Falmata ta buƙata, sai bayan an kai musu kuɗi su saki Yusra. Idan ta kira su tana masifa su yi mata recording a watsa a duniya, daga nan za a kama ta, asirinta zai tono. Amma an yi rashin sa'a saboda yaran da suka je sata Yusra an kashe su, ba su ba ne suka ɗauke su, wasu ne daban kuma babu wanda ya san ko su waye. Daga nan muka je Kogi State, ya warware abin da ta yi min, ni kuma na aure Alhaji Hamid saboda na gazala mata, na saka mata baƙin ciki. Shi yasa da na tare gidan nan ban yi miki rashin mutunci ba. Na zauna da ke lafiya don babu abin da kika yi min. Ba ni da rayuwar cin amana, amma Falmata ta koya min saboda rusa min rayuwa da ta yi. Gashi burina bai cika ba. Ƙarshe ta mayar da ni kwance, sai ke ce kika taimake ni har na fara samun lafiya. Na gode sosai, Allah ya shiga lamarinki. Laura ta faɗi tana kuka mai susa zuciya sosai. Ta baiwa Ummi tausayi, za ta ci gaba da taimaka mata har ta samu lafiya. Wannan shine asalin abin da ya faru har Ummi ta rasa ɗanta. Sai Mariya 'yar aikinta ba ta nan, jiya ta je garin su ganin gida, amma ba za ta jima ba za ta dawo. Ɓangaren Hajiya kuwa sai shirye-shiryen zuwa Kogi State take yi don ƙawarta Mary ta ce za ta je ita ma. Ɓangaren Salma kuwa sun kammala sha'ani, wanka ta yi ta shiga kicin tana aiki, ta ji an rungume ta ta baya tare da saka fuska a gefen wuyanta yana goga mata gemunsa. Murmushi ta yi tana faɗin, "Barka da safiya honey." Murmushi ya ce, "Ban ji me kika faɗi ba." Kunya ce ta kama ta, ta saka dariya, cakulkule yake mata. Da ƙyar ta kwaci kanta ta ci gaba da aiki. Ya zauna yana kallon ta har ta kammala.